One Arewa TV.
Tashar ku, zaɓin ku.
Boko Haram sun kashe manoma 14, sun jikkata wasu huɗu a hare-haren da suka kai a ƙauyuka uku na Borno. Akalla mutane 14 sun rasa rayukansu yayin da wasu guda huɗu suka jikkata a wani mummunan hari da 'yan Boko Haram suka kai a ƙauyuka uku na yankin Gwoza a jihar Borno ranar Asabar. Sanata Muhammad Ali Ndume, wanda ke wakiltar Borno ta Kudu a Majalisar Dattawa, ya bayyana cewa 'yan ta'addan sun kai hari a ƙauyukan Pulka, Bokko da Kirawa. Har yanzu akwai mutane da dama da ba a san inda suke ba bayan harin. Lamarin ya faru ne a daidai lokacin da aka fara mayar da 'yan gudun hijira zuwa garuruwansu bayan shekaru da dama suna rayuwa a sansanonin 'yan gudun hijira sakamakon rikicin Boko Haram. Rahoton shugaban ƙaramar hukumar ya tabbatar mana cewa waɗanda aka kashe sun je gonakinsu ne domin sare itatuwa da shirya ƙasa don noma, amma sai 'yan Boko Haram suka kai musu farmaki suka kashe su. Tuni aka binne gawarwakin, inji Sanata Ndume. Bayan faruwar lamarin, jami'an tsaro sun isa wuraren domin tantance halin da ake ciki. Ndume ya bayyana cewa an garzaya da waɗanda suka jikkata zuwa asibiti kuma ana ci gaba da tattara ƙarin bayani. Ya bayyana cewa wannan hari ya faru ne a daidai lokacin da aka fara ƙoƙarin dawo da rayuwa ta yau da kullum a yankin. Manoman sun koma filayensu da fatan fara sabuwar rayuwa, amma suka faɗa tarkon 'yan Boko Haram, ya ƙara da cewa. Ndume ya kuma tunatar da cewa a ranar Juma'a Gwamna Babagana Umara Zulum ya yi gargaɗi game da sake ƙarfafa ayyukan ta'addanci a wasu yankuna uku: gaɓar tafkin Chadi, Timbuktu, tsaunukan Madara da dajin Sambisa da ke Gwoza. Sanatan ya gargaɗi cewa idan ba a ɗauki matakin gaggawa ba, Boko Haram za su ƙara ƙarfafa kamar yadda abin ya faru a Chadi da ya janyo mutuwar tsohon shugaba Idris Deby. Ndume ya bayyana cewa ƙasashen maƙwabta irin su Chadi, Nijar da Kamaru suna ƙara matsawa 'yan Boko Haram lamba a ƙasashensu, abin da ya sa 'yan ta'addan ke karkata da hare-harensu zuwa Najeriya, musamman jihohin Borno, Yobe da Adamawa. Haka kuma ya nuna damuwarsa cewa yanzu 'yan ta'addan ba kawai kan manoma suke kai hari ba, har suna korar al'umma baki ɗaya daga ƙauyukansu kamar yadda ya faru a Sabon Gari, Wajir da Damboa. Abin da nake jaddadawa shi ne za a iya kawo ƙarshen wannan rikici, amma sai idan an ɗauki lamarin da matuƙar muhimmanci kuma an ɗauki matakin gaggawa, inji Ndume. Jamila Ahmad, One Arewa TV.
Ta ga san juna.
Zan zo in kwashe ku sai mu fantama.
Sun zauna kuma wayata ba network.